Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku labaran Matashiya TV tare da ni Amina Muhammad Rusuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Majalisar Wakilai ta buƙaci Shugaba Buhari da ya gaggauta samar da hanyar kuɓutar da mutanen da aka sace a ƙasar. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya EFCC ta nuna damuwa akan rashin fallasa masu yi wa ƙasa zagon ƙasa. Gidaje 32 ne suka rushe yayin da mutum guda ya rasa ransa a sanadin ruwan sama da aka yi a Kano. Kotun Ƙoli a jihar Legas ta sahalewa ɗalibai mata sanya hijabi a makarantunsu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Juma'a 17 ga watan Zulƙida shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar ya matsa lamba don sako sauran 'yan Najeriya 51 da aka yi garkuwa da su a harin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna da sauran 'yan Najeriya da 'yan bindiga suka yi da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar. Majalisar ta buƙaci gwamnati da ta kafa wani kwamiti mai ƙarfi tsakanin hukumomin da za su haɗa kai da tabbatar da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar tare da taimakawa iyalansu. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Bamidele Salam na jam'iyyar PDP a jihar Osun da Julius Ihonvbere na APC a jihar Edo da kuma Mansur Manu Soro a jam'iyyar APC Bauchi da wasu mutane bakwai suka gabatar. 'Yan majalisar sun ce idan ba a yi wani abu a cikin gaggawa ba don tabbatar da 'yancin waɗanda aka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar, 'yan ƙasar za su rasa ƙwarin gwiwa ga gwamnati. Majalisar ta ce lamarin ne na iya ƙara wa masu laifin ƙwarin gwiwa da ƙungiyoyin su ƙara ƙaimi wajen aikata laifuka tare da kawo barazana ga zaman lafiyar al'umma. Ƙudurin da aka gabatar wa majalisa ya nuna matsalar satar mutane da ba a warware ba a ƙasar, ciki har da ragowar 'yan matan Chibok da aka sace a shekarar 2014, Leah Sharibu a watan Fabrairu shekarar 2018, ɗaliban makarantar Islamiyya da aka yi garkuwa da su a jihar Neja a ranar 30 ga watan Mayu na shekarar 2021. Sannan akwai ɗaliban Bethel Baptist da aka sace a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2021, da ɗaliban kwalejin gwamnatin tarayya da birnin Yauri da aka yi garkuwa da su a ranar 21 ga watan Oktoba na shekarar 2021. Hukumar Yaƙi da yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa zagon ƙasa EFCC ta nuna rashin jin daɗinta a kan yadda 'yan Najeriya suke nuna halin ko-in-kula ga tsarin tona asirin masu laifi da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar duk da lada da ake biya. Shugaban hukumar EFCC ta ƙasa Abdullahi Bawa ne ya bayyana hakan a yau Juma'a yayin wani taron jin ra'ayin al'umma na yini guda kan ƙarfafa masu ruwa da tsaki a kan tsarin tona asirin masu laifin da aka yi a Ilorin, babban birnin jihar Kwara. An shirya taron ne da haɗin gwiwa da Cibiyar Ilimin Watsa Labarai ta Sadarwa AFRICMIL da gudanarwar Gidauniyar MacArthur. Shugaban ya ce manyan kuɗaɗen da aka gano na dalar Amurka miliyan 9.8 daga tsohon manajan NNPC Mrs. Andrew Yakubu da dala miliyan 11 daga wani gida a Osborne Towers, Ikoyi a jihar Legas. Abdulrasheed Bawa, wanda ya samu wakilcin Daraktan Sashen Hulɗa da Al'umma na Hukumar EFCC Osita Nwajah, ya ce akwai buƙatar wayar da kan al'umma su ci gaba da baiwa hukumomin tsaro bayanai masu amfani. Sai dai sun buƙaci a dinga yabawa ga tsarin tona asirin masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa domin ƙarfafa musu gwiwa. Wata guguwa da mamakon ruwan sama sun yi sanadin rasuwar mutum ɗaya sannan ta rushe gidaje 32 a ƙauyen 'Yan Tsagai da ke ƙaramar hukumar Rano ta jihar Kano.
Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar SEMA, Dr. Sale Jili ne ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Alhamis. Ya ce mutane da dama sun rasa muhallinsu, wanda hakan ya sanya wasunsu neman matsuguni a gidan maƙwabta da 'yan uwa. Dr. Jili ya kuma ce hukumar ta tura ma'aikatanta zuwa ƙauyen domin rage wa mutane raɗaɗin asarar da hakan ya jawo musu. Ya ƙara da cewa sun ziyarci ƙauyen Tsagai kuma sun raba tallafi ga waɗanda lamarin ya ritsa da su. Daga cikin kayan tallafin da suka bayar akwai buhunhunan shinkafa 30, na masara 30 da buhun wake 30, na siminti 30 da kuma kwanon rufi da ƙusoshi. Sannan kayayyakin da hukumar ta ce ta raba sun haɗa da botikan roba da cokula da man gyaɗa da katifu da tumatirin gwangwani da kuma sinadaran ɗanɗanon girki. Jili ya shawarci al'ummar yankin da su dinga kula da gyaran magudanan ruwansu da shara tare da gargaɗin kan gine-gine a kan magudanan ruwa domin gujewa aukuwar makamancin lamarin a gaba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku turo mana da saƙo don bayyana mana ra'ayoyinka a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki Asiwaju Bola Tinubu ya ayyana sunan Alhaji Kabir Ibrahim Masari a matsayin wanda zai yi masa mataimaki a takararsa. Bola Tinubu ya zaɓi Kabiru Masari ne domin yi masa mataimakin shugaban ƙasa a kakar zaɓen shekarar 2023. Bola Tinubu ya bayyana sunansa ne a matsayin wanda zai tsaya takara tare da shi yayin da wa'adin hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC na jam'iyyu suka miƙa sunayen 'yan takararsu a zaɓen shekarar 2023 ya ƙare yau Juma'a. Majiyoyin ɓangaren Tinubu da Masari sun tabbatarwa da jarida hakan ne a yammacin ranar Alhamis. Ɗan siyasar da aka fitar ɗin ya fito ne daga ƙauyen Masari da ke ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina, Kuma ɗan uwa ne ga gwamnan Katsina Aminu Bello Masari. Haka zalika ya taɓa zama sakataren walwala a jam'iyyar mai mulki a zamanin Comrade Adams Oshiomhole lokacin da yana matsayin shugaban APC na ƙasa.
Gabanin zaɓen shekarar 2015, jam'iyyar CPC ta ruguje tsarinta, inda ta game da wasu jam'iyyu ta zama jam'iyyar APC, sannan Masari ya koma jam'iyyar mai mulki. Rahotanni na nuni da cewa Tinubu zai maye gurbin Masari a nan gaba kafin zaɓe, kuma ya ayyana sunansa ne domin ya cika wa'adin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba zai janye wa kowa takararsa ba, har da ɗan takarar manyan jam'iyyun APC da PDP, wato Bola Tinubu da Atiku Abubakar. Sanata Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, ya musanta raɗe-raɗin da ake kan cewa zai janye wa ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun ƙasar. Jagoran na Kwankwasiyya ya bayyana hakan ne cikin wata hira ta musamman da ya yi da wakilin jaridar Punch. Tsohon gwamnan na jihar Kano ya ce tafiyar Kwankwasiyya ta bazu dukkan sassan Najeriya, kuma ya yi farin cikin ganin an rattaba hannu a kan sabuwar dokar zaɓe, don haka na nufin zai yi wuya a murɗe zaɓe kamar yadda aka saba yi a baya. Kwankwaso ya ce muddin za a yi zaɓe na adalci, zai yi wahala wani ya doke su. Ya ce yana da tabbacin samun nasara a kan ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Tinubu da na PDP Atiku Abubakar a zaɓen shekarar 2023. Yayin da yake amsa tambaya kan yiwuwar janyewa Atiku a zaɓen don kayar da APC, ya ce Sanata Kwankwaso ya ce ba zai janye wa kowa ba a jam'iyyar su ta NNPP ta yi fice a dukkan sassan ƙasar nan, kuma shi yana da tabbacin za su ci zaɓe. Jagoran ya ce ba ya ganin Tinubu da Atiku a matsayin ƙalubale, domin ba shi ne zai kada su ba, talakawan Najeriya ne za su kada su saboda sun yarda da jam'iyyar NNPP. Wata babbar kotun ƙoli ta soke dokar haramcin sanya hijabi a makarantu na faɗin jihar. Kotun ta bai wa ɗalibai mata musulmai damar sanya hijabi a makarantar ba tare da nuna ƙyama ko tsangwamarsu ba. Kotun ta yanke hukuncin ne a zamanta na yau Juma'a a babban birnin tarayya Abuja. Tun a shekarar 2014 ne wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ta sanya dokar hana saka hijabi a makarantun jihar. Masu ruwa da tsaki a ɓangaren sun ɗaukaka ƙara a watan Yulin shekarar 2016. Hukuncin da aka yanke na yau zai kawo ƙarshen dambarwar da ake kan ɗalibai mata musulmi wajen sanya hijabi a makarantunsu. Wata musulma na fuskantar tsangwama dangane da sanya hijabi a wasu daga jihohin kudancin Najeriya. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada ni da ku, Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto, Amina Tahir Muhammad Risuwa, nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.